Sashen Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da wato ganin ɗaruruwan Falasɗinawa da sojin Isra'ila suka buɗe wuta lokacin da suke rububin karɓar agaji a Gaza. Manyan kamfanonin harhaɗa magunguna a Amurka sun sanar da fara sai da maganin zub da ciki. Al'ummar wasu garuruwa kuwa na jihar Katsinan Najeriya na ci gaba da kokawa kan matsalar tsaro da ta addabe su.
Dukkan an fito a garin Wurma saboda kashe mutane da aka yi, sun shigo da magariba kuma suka kan mai uwa da wabi kawai. Shi yasa kawai abin ya ba mutane haushi, don haka dole kawai bore aka yi saboda wannan ya hassala mutanenmu dole.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Kwamitin amintattu na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya buƙaci gwamnati ta yi amfani da kuɗin tallafin mai domin rage wa 'yan Najeriya halin da suke ciki.
To wannan kuɗin da aka tara yanzu, baitulmali ta cika, an ba mu gwamnati. Kamata su ne za su fitar da wannan kuɗin, maimakon su yi aikin wani abu da shi, sai su tallafa wa al'umma don kar wani ya kwana da 'ya'yansa da yunwa.
Shirin ya shi waɗannan da wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano mutane da dama ɗauke da muggan raunuka na harbin bindiga a asibiti mafi girma da ke Gaza bayan mummunan harin da aka kai wa ayarin motocin agaji a ranar Alhamis.
According to the UN Secretary General spokesman, doctors and humanitarian workers.
Wakilar BBC ta ce kamar yadda mai magana da yawun sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana, ya ce likitocin da suka kai ziyara asibitin Al-Shifa sun ga Falasɗinawan da suka jikkata a lokacin da suka je karɓar kayan agaji. An kai sama da mutane 700 da suka ji rauni da kuma gawawwaki 70 asibitin. Isra'ila dai ta amince cewa dakarun nata sun buɗe ɗaruruwan Falasɗinawa wuta waɗanda suka yi dandazo domin karɓar kayan agaji a arewacin Gaza saboda dalilai na tsaro. Biyu daga cikin manyan kamfanonin harhaɗa magunguna na Amurka sun sanar da fara sai da maganin zub da ciki nau'in mifepristone wanda suka kawo shaidar likita. CVS da kuma Walgreens sun ce za su fara hakan ne a mako mai zuwa a jihohin Amurka da aka halasta wa zub da ciki.
Abortion pills have been legal in the US since the year 2000.
Wakilin BBC ya ce tun a shekara ta 2000 aka amince da sayar da magungunan zub da ciki a Amurka, kuma har yanzu ana yin irin waɗannan magungunan a manya da ƙananan asibitoci. Shugaba Joe Biden da ya yi maraba da hakan, inda ya ci gagarumin ci gaba ne ga masu gangamin tabbatar da hakan. Ƙungiyar 'yan tawaye ɗaya tilo da ta rage a Colombia, wato ELN, ta saki mutane 26 da ta garkuwa da su a wani ɓangare na sasantawa da suke yi da gwamnati. Cikin waɗanda suka shaƙi iskar 'yancin dai har da wasu ɗalibai da aka sace a wurin binciken ababen hawa tare kuma da buƙatar kuɗin fansa.
In a statement, the ELN said the move was part of its commitment to a unilateral and
Wakilar BBC ta ce a wata sanarwa da ELN ta fitar, ta ce matakin wani ɓangare ne na shirin da suke yi na tsagaita wuta bayan zaman hawa teburin sulhun da gwamnati a ƙasar Cuba a bara. Ƙungiyar 'yan tawayen dai ta shafe sama da shekaru 10 tana tada ƙayar baya a Colombia kafin daga bisani shugaba Gustavo Petro, wanda tsohon dan wata ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar ne, ya amince da hawa teburin sulhu da su. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Guyana ya shaida mahalarta taron kolin yankin su ƙoƙarin da ƙasarsa ke yi domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya tsakaninsa da makwabciyarsu Venezuela, duk da rashin jituwar da suke samu kan mallakar wani yanki da suke takaddama a kai. Irfan Ali ya shaida wa ƙungiyar ƙasashen Latin Amurka da aka fi sani da CELAC wato shirye-shiryen da yake yi na tattaunawa da takwaransa na Venezuela Nicolas Maduro kan batutuwa da dama da kuma musayar kyautuka. Tashin hankali tsakanin makwabtan ya barke ne a shekarar da ta wuce lokacin da shugaba Maduro ya tado da wata tsohuwar takun saƙa kan yankin Essequibo mai arzikin mai na Guyana, wanda ya ce mallakin Venezuela ne. An kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisu a ƙasar Iran, inda jami'ai ke cewa kashi 40 cikin 100 na 'yan ƙasar ne suka fito zaɓen. Adadin ya ragu da kashi 46 cikin 100 shekaru 4 da suka gabata. Jami'ai kuma sun ce an ƙara wa'adin awa Mutane za su sake fitowa. Masu adawa da gwamnatin Iran da sun wallafa hotuna a shafukan sada zumunta inda suka nuna wasu rumfunan zaɓen babu kowa a ciki. Wannan ne dai zaɓe na farko mutuwar matashiyar nan Mahsa Amini a hannun jami'an Hisba da suka kama ta kan laifin kin rufe gashinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da gaba a cikin shirin muna ɗauke da filin Gane Mana Hanya inda muka tattauna da shugabannin murabus ɗinsa, amma bari mu faro rahotannin namu daga Gaza. Shugabannin ƙasashen duniya sun buƙaci a gudanar da bincike tare kuma da kiran tsagaita buɗe wuta ta wata 5 a yankin Gaza bayan buɗewa Falasɗinawa da dama wuta a lokacin da suke rububin isa ga kayan agaji. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta gano mutane da dama waɗanda suka jikkata a Gaza, yayin da Isra'ila ta amsa cewa dakarun nata sun buɗe wuta ga dandazon Falasɗinawa waɗanda suka baibaye ayarin kayan agaji saboda dalilai na tsaro. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Manyan ƙasashe da suka hada da Amurka da Jamus da Faransa da Tarayyar Turai dukkaninsu sun buƙaci rundunar sojin Isra'ila ta gudanar da bincike kan yadda aka buɗe wuta kan Falasɗinawa a yanda suka dabaibaye ayarin kayan jinƙai. Rundunar sojin Isra'ila ta ce turmutsitsi ne aka samu lokacin da dubban mutanen Gaza suka kewaye ayarin motocin da ke ɗauke da kayan agaji, wanda ya sanadin mutuwar gwammai da raunata wasu da dama. Rundunar sojin Isra'ila ta amsa cewa dakarunta sun buɗe wuta a dandazon mutanen kan tunanin barazana ce gare su. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce mutum 115 aka kashe. Inda sama da 750 suka jikkata sakamakon buɗe wutar da sojojin Isra'ila suka yi. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ziyarci asibitin Al-Shifa ranar Juma'a, inda Antonio Guterres ya ce mutane da dama ne suka jikkata da ke da raunin harbin bindiga, duk da cewa tawagar bata ziyarci gefen waɗanda suka mutu ba. Wannan dai yana zuwa yanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu yaro na 10 da tsananin yunwa ta yi sanadin ajalinsa. Mai magana da yawun hukumar Christian Lindmeier ya ce adadin na iya zarta haka.
So the official records said there was a 10th child officially registered in hospital as having starved to death.
Ya ce alƙaluman sun nuna cewa adadin yara 10 yanzu aka tabbatar da sun mutu saboda tsananin yunwa, wani abin baƙin ciki.
A very sad threshold, similar sad as the 30,000 deaths we reached all over Gaza.
Yayin da kuma jimillar waɗanda suka mutu suka kai 30,000 a Gaza, kuma adadin na iya zarta haka.
And similar like those, these are official records, as you all point out exactly, The unofficial numbers can unfortunately be expected to be higher. And once
Sai a makon gobe ne dai tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ci gaba da ziyarar gani da ido a asibitocin Gaza.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To bare mu nufi Najeriya, inda nan ma ɗin dai tashin hankali ne. 'Yan bindiga masu satar mutane sun tilasta al'ummar wasu garuruwa a jihar Katsina wadda ke arewa maso yammacin ƙasar yin gudun hijira. 'Yan bindigar dai sun afka wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Kurfi inda suka buɗe wuta, lamarin da ya tilasta mutanen yankin gudun hijira domin tsira da ransu. Ko a jiya ma dai wasu al'umma a yankunan na ƙaramar hukumar Kurfin sun yi wato sun gudanar da zanga-zanga kan yawaitar hare-haren da ke janyo asarar rayukan mutane da kuma ɗimbin dukiya. Ga rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana.
Al'ummar garuruwan Wurma da Birci da ke karamar hukumar mulki ta Kurfi a jihar Katsina sun bayyana yadda kalubalen tsaro suka kai musu iya wuya, ta yadda barci ma na gagarar su ido rufe. Irin yadda jama'ar garin Wurma suke fuskantar matsalar har-harin 'yan bindiga ya sa sun gudanar da zanga-zanga a matsayin nuna damuwarsu da kuma kira ga mahukunta da suka yi musu daukin gaggawa. Wannan ɗaya ne daga cikin mutanen da suka yi zanga-zanga a ranar Juma'a.
Babu kowa a garin, dukkan an fito a garin Wurma saboda kashe mutane da aka yi. Sun shigo da magariba kuma suka yi kan mai uwa da wabi kawai. An kashe mu akalla mutum biyar kuma don magidanta da kuma sun kwashi dukiyoyi, kuma cikin waɗanda barayin suka kashe shine ana ce mai sanin kanwa. Shi yasa kawai abun ya ba mutane haushi, don haka dole kawai bore aka yi saboda wannan ya hassala mutanenmu dole Nan ne za a ga abin da aka yi.
A can makwabtan garin Wurma kuwa, wato Birci, mutanen garin sun ce baya ga nasu matsalolin 'yan bindigar ke kisan jama'a da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, suna kuma fama da kwararar 'yan gudun hijira daga makwabtan garuruwan da ke fama da matsalar tsaro, lamarin da ke neman raban yawan su, kamar yadda wannan mazaunin garin ya shaida min.
Domin yanzu haka garin Birci ya cika da baki da gudun hijira. Sai ka zo ka iske a tasha ƙarfe 1 na dare, sai ka iske mutum sama da 20 ko sama da 30 ko sama da 50 ba su da wurin kwana a cikin garin Bircin nan. Ma'aikatan mu 'yan sa kai da mu kanmu nan wanda muke sa kai, wallahi ina tabbatar maka har da Allah, wani sai an waye gari sannan mu tafi mu je mu nemo mu kanmu abin da za mu ci. Mai girma gwamna hawaye ya zubar a cikin garin Birci saboda ya ga irin cikin matsanancin halin da muke ciki, domin Allah ya shigo kuma yawan magana wanda take lallausa.
Na tuntuɓi kwamishinan tsaron jihar Katsinar, Dr. Nasir Babangida Ma'azu, wanda ya shaida min cewa gwamnatin jihar na iya ƙoƙarinta, kuma gwamnan jihar ya sha alwashin ganin an ƙara samar da jami'an tsaro a yankunan.
'Yan kwana 2 ɗin nan, barayin nan na daji, 'yan ta'adda matsa ma garin Wurma da Lambo da Guda. Sun suna zuwa wancan na farko suka zo suka bi gida-gida, wannan kuma na biyu suka je suka ƙone sansanin gurin zama mobile police. A wannan shiga ta uku da suka yi shine kuma suka zo suka fara harbin mutane, suka kashe mutane daga cikin garin. To shine mutane da suka fito suka bar garin. Gaskiya yanzu garin ba mutane. To jin haka mai girma gwamna bai tsaya ko ina ba, daga ofis ɗin shi shiga mota shi ya taho, muka tafi garin Birci ɗin. Mun ya zo ya kwantar ma al'umma a wannan karamar hukuma hankali, gwamnati na bakin kokarinta, a yi haƙuri. Jami'an mutanen gari da su gwamnati ke haɗa kai, daman suna ba mu bayanan sirri. Kamar yadda na ce ga sauran bayani, ana cewa mutane su riƙa ba mu bayanan sirri, suna ba da. Kuma yanzu jama'a shi ma gwamnati mun ɗauko matakin da jama'a su ma za su shiga cikin wannan hudun in Allah yarda, su ba da gudunmawa wajen kare kansu.
A kwanan nan dai ƙananan hukumomin Kurfi da Safana na cikin waɗanda hare-haren 'yan bindiga suka addaba, duk da matakan da gwamnatin jihar ke ci gaba da ɗauka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To wata matsalar da ke addabar 'yan Najeriya ita ce ta tsadar rayuwa, inda kuma kwamitin amintattu na jam'iyyar APC na ƙwararru ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙara haƙuri domin gwamnatinsu na bin hanyoyin lalubo bakin zaren. Kwamitin amintattun da ya buƙaci gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi amfani da kuɗaɗen tallafin mai wanda aka tara domin tallafa al'ummar ƙasar waɗanda matakin janye tallafin ya jefa cikin hali na tsadar rayuwa. Malam Isa Yuguda shine shugaban kwamitin amintattun na ƙwararru a jam'iyyar ta APC, ga kuma abin da ya shaidawa Abdu Halilu.
Wannan subsidy mai da ake biyan subsidy a kai dama na satan shine wanda ake fitar da shi ƙasashen makwabtanmu, da kuma wanda ake sacewa ta pipeline, over invoicing, da kuma wanda ake sata a port da sauransu. Sai aka cire, yanzu muke jin daɗin sa. To wannan kuɗin da aka tara yanzu baitul mali ta cika, an ba ma gwamnati. Kamata su ne za su fitar da wannan kuɗin, maimakon su yi aikin wani abu da shi sai su tallafa wa al'umma, don kar wani ya kwana da 'ya'yansa da yunwa. Amma su wannan ba ajanda din su ba ne.
A ɗumbin shekaru da suka gabata, wannan shine karo na farko da aka ga 'yan Najeriya sun hito kan tituna suna magana cewa yunwa suke ji.
Ai ba yau aka fara ba, dai wahala ne ka wahala wahala ne ka san kuma kowane lokaci kana cikin wahala sabo ne gare ka. A taƙaice dai a san cewa wannan wahalan da Allah ya jarrabe mu da shi taɓarɓarewan arzikin ƙasa ne da muka samu a ƙasa.
Najeriya da dama ne ke tambayar kansu, me ya kawo wannan taɓarɓarewar arzikin Najeriya da faɗuwar naira?
Na ɗaya dai kun ji labarin triliyon triliyon na kudade, kusan triliyon 33 aka buga aka zuba shi a kasuwa. Ko dola nawa gare ka yau an kawo naira wajen triliyon 30, kai ba za ka sayi dolan ba don ka san gobe ita wannan nairan faɗuwa za ta yi. Ba abin da za ka saya wanda ka san za ka yi ribansa kamar dola. Ita dola ta zama kamar gold. Gold ne za ka saya ka ajiye, faduwansa zai wahala. To yanda ka san gold haka dola take. So gaskiya in ba an riƙe Allah an riƙe gaskiya ba a ƙasar nan fato muna cikin hatsari.
Wace shawara kuke ba da ga gwamnati?
Gwamnati ba sai ta fito ta ce ga abin da take yi ba. Na tabbata na yi imani Allah. Duk mai imani in ya hau kujera ya san gobe Allah zai tambaye shi. Ai kuɗin malam na talakawa ne, naka ne, nawa ne, kuma na kowa ne, wanda ko na haukaci ma akan hanya shi ma yana da haƙƙi a kai. Yaron da ake goyon sa a baya yana da haƙƙi a kai. Abun ne ba a tunani. Wato mutane mu fa, shugabanni mu su koma ga Qur'ani ba, kuma Kiristoci su koma ga Bible fa, musamman ma mu a arewa. Don yanda muka lalace hakan nan ba za a ce irin wannan annoban ya saukar wa al'umma ba in ba dai akwai problem da muke da shi ba, saban Allah da muke yi ba.
Dr. Malam Isa Yuguda kenan, shugaban zauren amintattu na ɓangaren ƙwararru a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To, babban bankin Najeriya CBN ya sanar da soke lasisin 'yan canji sama da 4,173. A cikin wata sanarwa da CBN ya fitar a ranar Juma'a, ya ce rufe kamfanonin canjin masu musayar kuɗin wajen sakamakon gas wato ya rufe ne sakamakon gaza cika wasu ka'idoji masu yawa da aka gindaya musu. CBN ya ce ya ɗauki mataki ne domin tsabtace kasuwar canjin daga masu yi mata zagon ƙasa. Matakin kuma na zuwa ne yayin da gwamnatin Najeriya ke fuskantar matsin lamba kan daidaita tattalin arzikin ƙasar tare kuma da farfaɗo da darajar naira wadda ke faɗiwar wasu da kusan kashi 70% a watannin baya-bayan nan. To, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, wallafa labari da ke cewa menene shafin hada-hadar kuɗi na Binance, da fatan za ku je ku karanta. Idan an jima kuma cikin shirinmu na hantsi za ku ji ƙarin bayani kan taron da shugabannin makafin nahiyar Afirka ke yi a jamhuriyar Nijar.
Domin mu zauna mu tattauna game da matsalolin da suka shaye mu. Ƙasa kaza ga irin ci gaban da aka samu, ƙasa kaza ga irin da aka samu ci baya. To a nan ne ƙasar da aka samu ci gaba, to nan za mu rubuta mata takardar irin godiya. Takardar da kuma aka samu koma baya, za mu rubuta mata koke, takardar koke.
To, za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. Da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To, a farkon shirin kun ji cewa dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana gano shaidun gani da ido na irin barnar da aka yi a harin da aka kai wa masu karɓar agaji a Gaza. Tumadalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Batun da yanzu haka yake ci gaba da yamutsa hazo a kafafen sada zumunta shine na murabus inda shugaban hukumar Hisba ta Kano, wato Sheikh Aminu Daurawa, ya yi. Da safiyar Juma'a ne dai Sheikh Daurawan a wani saƙon bidiyo a shafinsa na Facebook ya sanar da ajiye mukamin nasa, wanda hakan baya rasa nasaba da wani jawabi da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi dangane da ayyukan rundunar ta Hisba. To, kafin dai wannan murabus din nasa, BBC ta tattauna da Malam Aminu Daurawa dangane da ayyukan Hisbar da ma abubuwan da ake zargin dakarun hukumar da aikatawa. A hirarsa da Madina Dahiru Mai Shanu, Sheikh Daurawa ya fara ne da bayani kan ayyukan rundunar tasa ta Hisba.
Cikin dokar da aka kafa Hisba an yi bayanin manyan ayyukanta guda 15 wanda aka kai majalisar dokoki suka amince cewa Hisba ta aiwatar da waɗannan ayyuka 15 bisa doka. Daga ciki akwai wato koyar da mutane ɗabi'o'i da halaye masu kyau, kamar kira a yi gaskiya, a riƙe amana, a yi zaman lafiya, a kula da iyaye, a kula da tarbiyyar yara, a kula da aure, a kula da kasuwanci, a kula da haƙƙin dabbobi da sauran abubuwa da ake mu'amala da su duka, a kula da haƙƙoƙin komai bisa ƙa'ida na zamantakewa. Sannan ɓangare na biyu, Hisba tana magana akan a cika mudun awo a wajen awon kaya ne, wajen awon hatsi ne, wajen awon mai ne da sauran ayyuka da suka shafi aune-aune. To daga ciki akwai zaburar da mutane akan bayar da zakka da yin sadaka da taimako da ayyukan jin kai da ayyukan tausayi da kuma hani da gararan ba da yara suke akan titi, ba sa zuwa makaranta, ba sa sana'a. A ka'ida tunda musulunci ake a Kano, duk wanda zai buɗe hotel dole sai ya yi magana, ba magana giya, ba magana ga karuwai suna zirga-zirga a guraren nan, ba magana a ga cewa ana cin naman alade ko ana sai da naman alade. Sannan kuma a cikin dokar da aka yi, masu hotel da yake da gurin wanka sai dai a ware wajen mata daban, a ware wajen maza daban. Hakanan ba a ga yaro duk da bai kai shekara 18 ba yadda a gan shi a hotel ba in ba tare da iyayensa ba. Sannan duk wani biki da za a ka auce ƙarfe 10 ba a koma gida ba. To duk waɗannan dokokin da aka yi, Hisba aka ɗora ma ta kula da waɗannan dokoki na tarbiyyar jama'a da kula da su da ba su shawarwari.
To a cikin abubuwan da mutane suke aikatawa a jihar Kano, waɗanne suka fi kawo muku cikas yayin aikin naku?
Gaskiya abin da ya fi kawo mana cikas ko ya fi wahala aikin Hisba shine ɓangaren operation. Shine mutane kamar yanzu misali ɗalibai kamata ya same su a cikin hostel. Hostel kuma ya kamata ya zama a cikin makaranta. To sai mutane suka zo kewayen makarantar nan sai suka giggina gidaje da sunan hostel.
Sai ɗalibai suka baro cikin makaranta, sai suka dawo wajen makaranta, sai suka haɗu da mai haya da ɗaliba da mai baɗala, duka an haka da a gida ɗaya. Sai mutanen unguwa su aiko mana, muna bin matakai huɗu. Na farko, a sanar da mu me ake yi. Za ki ga sun fara complain cewa gurin nan ana ta kaɗe kaɗe ko ana raye-raye har ƙarfe 1 dare, ko su ga ana shiga da mata ana fita da su, babu wani ba siye da siyawa ake ba, dare yayi, sai su rubuto mana cewa muna kira ga hukumar Hisba akan ta bincika mana unguwar nan ta mu ana yin abin da bai kamata ba. Mu ba za mu je mu ce ana abin da bai kamata ba, amma aka sanar da mu sai mu tura 'yan surveillance. 'Yan Hisba ne da ba sa sa uniform, za su je su zagaya su yi rubutu su ce mana lalle abin nan da aka kawo ƙara akai yana faruwa. To mun ga yana faruwa, to mataki na uku da muke ɗauka, idan gurin sabo ne, sai mu gayyaci mai gidan.
Ya kuke tantancewa amma?
Eh to ai sai ID card. Misali muka za mu ce ko ne nuna ID card.
Saboda wasu suna ganin kaman videos ɗin da aka yi ta gani a shafukan sada zumunta na yadda ake kaman zuwa ake kawai a kwaso da wanda ya kamata da wanda bai kamata a kwaso ba.
Dama in aka zo laifi ai ba za a ce ga me yi, ya za ka gane me yi da mara yi, tunda da a gurin suke. Sai ka zo headquarter ka, sai ka ce kai me ya kai ka gurin? Ni kaza ne. To koma gefe, kai fa kaza ne, kai fa kaza ne, kai fa wanda aka tabbatar bai da laifi sai a sallame shi.
To malam, me zaka ce game da, dan na san abin ya fusata mutane sosai a shafukan sada zumunta, game da wasu ma'aikatan naku yadda suke yin kaman a ga mace kawai a finciko ta a jefa ta cikin mota, watakila ma sai an je headquarter yadda ka faɗi a duba a ga ita ba mai laifi ba ce, yadda suke tattaɓa mata wasu daga cikin.
Wato ai kina ji, duk mutumin da ka gan shi a wannan gurin, kin ga dai mata aure ba za ta je gurin nan ƙarfe 11 dare ba, tunda doka ta hana. Kin ga dai yanzu misali kamar wata ɗaliba ta ce ta taso ta yi Bolt na 1,000 ko na 2,000 ko na 3,000, ƙarfe 11 dare ta zo cin Indomie. Yanzu wani ai ba hujja ce za ka saurari mutum a kai ba. So abin da muke matakin farko idan an samu wannan kuskuren, 'yan Hizba mu suna kuskure, muna ladabtar da su, muna hukunta su, muna korar su, muna dakatar da su. Amma shi operation yadda yake dama duk inda ake yin sa, in ka zo wanda yake gurin zaka ce ku shiga mota. Wani zai taurin kai ya ce ba wanda ya isa ya sa shi ya shiga mota. In ga ko dole ya shiga mota. Saurara.
Amma wasu kama ana fasa musu ƙofa ne fa a shiga ma fa.
Ai ba ma nuna bidiyon abin da ake yi. Ai da muna nuna bidiyon abin da ake yi su suke yi, ai da mutane kuka za su yi. Ai muna zuwa da kyamarorin mu ɗauki abin da ake a gurin. In kika ga yadda mata da maza suka sa gajeren wando da 'yan mata ake rungumar juna, ake kiss ɗin juna, ake kaɗe kaɗe, sai muna da wannan bidiyo.
To yanzu su waɗannan ma'aikatan naku da kace ana laifi, su akwai hukuncin da ake musu?
Ai dama duk mai doka shi ma in ya karya doka za a hukunta shi. Amma idan muka ga cewa bidiyon ayyanka ake yi, mu namu ya nuna cewa sun sawo su a gaba ne har gindin mota suna cewa su shiga. To wata sai ya ce ba isa ba, ba wanda ya isa, wani ma ya zazzagi Hizba, wani ma ya kira suna na ya zazzaga. Da kin ga dan Hizba shi ma mutum ne kuma ma'aikaci ne.
Haka ne.
Dole ne ya ɗau, in ka taka doka dole ta hukunci akan. Ko mafi yawa zaki ga a cikin in muka irin wannan aka samu irin waɗannan abubuwan aka zo kaso 75 nasiha nake musu sai undertaking su tafi. Ba ma kai su kotu.
To malam, wani batu kuma da ake yawan magana a kai shine na yadda kun fara operation yaƙi da baɗala, kun fara shi da ƙarfinku. To yanzu bayan kwana 2 sai aka ga joints duk sun dawo aiki, kaman an daina operation ɗin ne ko?
Wato kin san aikin namu yana da wahala. Akwai ƙungiyoyi, akwai dokoki, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To daga ciki akwai wasu hotels guda biyu da suka kai ƙaran mu cewa mun fasa musu wani abu ko mun musu kaza. Ba ma aiko mana da takarda ba, ba a sanar da mu ba, sai aka ce wai an yi hukunci an rufe duk account ɗin Hisba. Sai an fitar da wasu kuɗi 700,000 an ba wani hotel. Sai an fitar da 100,000 an ba wani hotel. Don haka da muka zo kuɗin da gwamnati ke tura mana wanda da shi muke service ɗin motocinmu, muke shan mai, muke san kaza, sai aka aiko mana takarda tana nan a wayata zan iya nuna miki cewa an rufe account ɗin Hisba gabaki ɗaya, ba mu da iko mu ɗauki ko kwabo har sai an ɗauki 800,000 daga ciki na wani hotel da muka je muka yi musu ba daidai ba an biya su. Kamata ya sanar da mu mu tura lauyan mu. A ina aka yi dokar, a ina aka yi laifin, ina date ɗin da aka yi, waye ya yi laifin, yaushe aka yi. Na biyu akwai siyasa. Wani da zaka taɓa ɗan wata jam'iyya ne ko ɗan wani fati ne ko ɗan kusa ne ko ɗan nesa ne, zai je ya ta badan badan cewa shi ai ba kyautata masa ba, ai masa kaza ba. Wani mai sarauta ne, wani mai kuɗi ne, wani mai mulki ne, wani yana jin ya isa. Akwai waɗanda suke jin fa sun fi ƙarfin doka. Saboda haka shi yasa muka dakatar da operation ɗin don mu ƙara training ɗin na farko ma'aikatanmu, na biyu mu ƙara samun kuɗin da za mu aiwatar da aikin saboda mai ya tashi yanzu kuɗin da ake ba mu muna buƙatar gwamnati ta ƙara mana don aikin ya zama ya tafi. Na uku kuma an ba mu shawara mu gayyaci su masu hotels ɗin, wato kafin mu operation ɗin mu gayyace su yadda muka saba da.
Sannan na huɗu, muna so a gyara dokar mu ta ba mu dama cewa duk gurin da muka je muka tarar an kama guri da sunan haya ko da sunan kasuwanci ko da sunan cin abinci, amma sai ake zo ake wani abu daban na baɗala, in dai haka tabbatar da wannan laifin, to gwamnati ta janye wannan lasin ɗin.
Wani ɓangare kuma da ake yawan tattaunawa a kai a shafukan sada zumunta musamman shine yadda ake yaɗa baɗala akan shafukan sada zumunta, musamman a TikTok, wanda wasu 'yan Kannywood ke yi da wasu kuma da ke kiran kansu 'yan ƙungiyar TikTok. Yaya mu'amalar hukumar ku da irin waɗannan?
To, abin da ne na farko, na kira shi Abba Almustapha, na ce gayyato min daraktoci gabaki ɗaya masu shirya fim na Hausa a Najeriya. Kuma ya yi ƙoƙari ya kawo min su gaba ɗayansu, mun zo mun zauna da su. Na ce musu su a masu acting a cikin fim sun ce roles kuke ba su, wanda zai fito a mahaukaciya ko a karuwa ko a ɗan daudu ko ya ashar ko ya faɗi batsa ko ya kaza, ko kuke ba da wannan role ɗin. Ya kamata ku tsara fim ɗinku ya koma wajen kare al'adarmu da yaɗa al'adarmu da bunƙasa kasuwancinmu da bunƙasa tattalin arzikinmu da kuma jawo masu sana'o'i su zo su zuba jari a Najeriya da masu yawon shaƙatawa su shigo, maimakon abin da kuke kwaikwayo ba ma al'adar mu bace, ba ma fa irin addinin mu ba ne. An nuna ɓangaren mu kullun caka wuka ake, in ka auri mace caka wuka take. To kaga wa zai zo ya sha'awar ya zo guri kana nuna gurin da bai da kyau a ciki, kana nuna rayuwar mu bata da kyau, kana nuna ba mu da tsari, kullun kishiya da kishiya ana dambe, wancan ya saka wancan magani a kaza. In kana son ka jawo hankalin mutane ne su zo daga waje, to ka kore su. To mu musu wannan bayani, sun ce mana insha Allahu mu zauna da malamai su faɗi gyaran da suke so a yi za su. Mun tura gwamnati takarda ta ba mu approve, mu zo mu zama mu nuna musu cewa da masana daga jami'a za a gayyato a zo a zauna, ya ya kamata a dinga yin fim da bai ci karo da tarbiyya da maganganun batsa da abubuwan da da kin ga da iyayen mu ke zama kalli talabishin ana sa su irin na da. Amma yanzu kin ga ana yin abubuwan da kai kanka ba za ka so ɗanka ya ji wasu kalmomin ga wasu abubuwan ba. Sannan ɓangaren 'yan TikTok na gayyato su, ni na ɗauki 2,000 na ba su ma na kuɗin mai da na data saboda su ji daɗi. Da sun ji tsoron kun sun zo kama su za suka zo muka zauna, na ce musu to kun ga ko kuna yin abubuwa da bai dace ba, amma wasu suna yin amfani da suna kasuwanci, suna sana'a, wasu suna entertainment, wasu suna ban dariya, duk wannan mu bai dame mu ba. Amma kalmomi na batsa da blue film da kuke yi da kalmomi da ashariya da abubuwa marasa kyau su ne suke damu. Suka yi mana alkawari za su daina. Muka ce to in ba ku daina ba, ai mun gayyato shugaban kamfanin TikTok na Najeriya, ya gaya mana mutum miliyan 23 ne suka yi rijista a TikTok. To a ciki ya gaya mana idan mutum yana yin abin da zai kawo tashin hankali ko ya kawo rikicin addini ko ya kawo rikicin siyasa ko na kabilanci ko kuma yi abin da zai karya doka ta ƙasa, a gaya musu za su rufe shafinsa. Yanzu mun samo shafuka sun kai wajen guda 70 na waɗanda muka ga suna irin wannan, kuma mun ce su zo mu gayyace su in za su gyara, in ba za su gyara ba an gaya mana muka rubuta gwamnati ta sa hannu za a rufe waɗannan shafukan nasu. To shi ɗan TikTok ka rufe masa shafi ya fi masa ciwo fiye da ka kai shi kotu a yi masa tare 10,000, domin wani ya tara followers sun kai miliyan 10, a ce an share ya dawo zero.
Zero, ka gama da shi ai.
Yawwa, to wanda ya fi musu ciwo. Saboda haka sun mun yi da su, sun ce da Allah mu yi haƙuri, wallahi za su je su goggoge bidiyon da suka sa, za su gyara. Domin ba su lokaci wata guda. Kuma muna da team da muka yi a ɓangaren ICT ɗinmu na Hisba, suna bibiyan mana shafuka. In sun ci gaba to za mu yi ƙoƙari mu gayyaci wannan, mu yi rubutu, kuma mu sa jama'a mai kira a Najeriya kaf ai ta sukan wanda yake da wannan shafin, ai ta rubuta complain a kansu. Su kuma TikTok ba sa son complain yawa akan mutum, da su da YouTube da sauran abin aka yi ta kai karan mutum, to za su Za su rufe.
Za su rufe.
To saboda haka abin da muke so za mu yi musu kenan, duk wanda yake jin magana yana yin abin da bai dace ba, sai mu je mu sa a rufe, a ji shi duk.
Daga cikin matsalolin da ake kawo maka, na san aure na ɗaya daga cikin matsalolin da a arewacin Najeriya, musamman ma a jihar Kano. To waɗanne irin matsaloli kan aure aka fi kawo maka ne?
Gaskiya matsalolin suna da yawa, amma dai na tattara su guda uku. Na farko, jahilcin ma yaya aure da manufar yin sa yake. Wannan ne yasa muka fito da wata manhaja yanzu ta koyar da aure. In za ka yi aure a gaya maka meye manufar yin aure, me yasa ake aure, me hikimar yin aure, me hukuncin yin aure, wani irin miji ya kamata a aura, wata irin mata ya kamata a aura, wani tanadi ya kamata a yi kafin a yi aure, wane ne miji, me ake kira miji, me nauyin miji, wace ce mata, in kin zama mata me yake nufi kenan. Kuma yanzu muna ƙoƙarin fitar da manhaja har cikin makarantu da curriculum da za a dinga koyar da aure. Ba ma za a baka mata ba sai ka je ka koyi ma me aure. Sannan sai maganar saki.
Yanzu saboda tattalin arziki ya hauhawa, to kuma sai saki yayi sauƙi. Duk yanzu mace da ta matsa wa namiji sai ce ke wallahi dala ta tashi, in kika matsa tafi gida, tafi gida ya yawa yanzu. Shi yasa yanzu da mace ta kira ni sai ce dan Allah ki haƙuri, malam ya cuce nan. Na ce kin sa akwai lokacin da ku nake ba gaskiya, amma a wannan lokacin da dala ta tashi kaya suka yi tsada, wallahi ki haƙuri, yanzu in kika tafi gida kin hutar da shi ne. Ya haƙuri a zauna abin da ya kawo a girka. Malam baya isa in ce haɗa da naki.
Sheikh Aminu Daurawa kenan, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda ya murabus a jiya Juma'a. To iya bakin abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu, sai nan da minti 30 za mu sake dawowa a cikin shirin hantsi akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. Kada ku manta za ku iya sauraron wannan shiri a intanet a bbchausa.com. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga